That is three. So this is ammunition. Come on. Come out there. Come out there.
Jihar Zamfara na daga cikin jihohin da 'yan fashin daji ke ci gaba da cin karensu ba babbaka tun shekaru da dama a baya. Wanda hakan ya sa a kullum gwamnatoci da jami'an tsaro ke ci gaba da faɗi tashi don ganin sun kakkaɓe wannan matsalar da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Kasancewar kullum aka ɗunke can sai can ya buɗe, sakamakon ɓata garin da ke ci gaba da taimakawa waɗannan mutane ta hanyar ba su bayanan sirri tare da yi musu safarar abubuwan more rayuwa da ma makamai da suke amfani da su wajen yin aika-aikar tasu. A kan haka ne rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta kashe biyu daga cikin waɗannan mutane da suka ɗauko miyagun makamai za su kai wa waɗannan 'yan bindigar a wani gumurzu da suka yi a hanyar Anka zuwa Gummi lokacin da suke ɗauke da waɗannan miyagun makaman. Abubuwan da aka samu bayan kammala gumurzun sun haɗa da mota ƙirar Toyota Corolla ɗauke da miyagun bindigogin harbo jirgi guda uku, albarusai ƙwara 151 na AK-47 da albarusai ƙwara 200 na harbo jirgi wato AA da kuma layu da karhuna, a cewar kakakin rundunar 'yan sandar jihar Zamfara SP Muhammad Shehu. Kakakin ya kuma bayyana cewa wannan nasarar ta samu ne bayan samun rahoton sirri a kan wannan aika-aikar da waɗannan ɓata gari suka so yi ta kai waɗannan miyagun makamai ga abokan ɓurminsu da ke dazukan yankin. Haka zalika, SP Shehu ya bayyana cewa gumurzun wanda ya faru a ranar 7 ga watan Janairu ta shekara ta 2023 ya ɗauki awanni ana ba ta kashi tsakanin jami'an tsaron da waɗannan mutane masu safarar makaman tun daga jihar Taraba zuwa jihar Zamfara. Bayan kammala gumurzun ne 'yan sandar suka kama mutum biyu da suka ji ma miyagun raunuka, sauran kuma suka ranta a nakare tare da miyagun raunuka, su kuma waɗanda suka jikkata aka kawo su a asibitin Yariman Bakura da ke Gusau domin ganin likita, inda likitoci suka tabbatar da cewa tuni sun riga mu gidan gaskiya. Kakakin 'yan sandar ya ƙara jaddada yunƙurin kwamishinan 'yan sandar jihar Zamfara CP Yusuf Kolo na murƙushe 'yan ta'adda da duk wasu masu ayyukan asha a jihar.